Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. Masu sauraro ba su manta ba ne, mun kwana ne inda muka yi ta yaya kan malam na son ɗora min abin da ba zan iya ba. Na juya ina fuskantar windo, na daɗe ban yi bacci ba. Haushin Bashir ya daɗa cika ni, na ɗan tuna duk a kansa nake wannan dogon tunani har yana hana ni barci. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya na, sai kun je. Kasancewar yau Asabar ce ba makaranta, shi yasa ban tashi da wuri ba, har kusan ƙarfe 10 ina tashi. Kuwa wanka na shiga, na daɗe ina cuɗa jikina. Baƙar sinadal nasa wanda aka yi masa aiki da farin lace, kayan sun yi matuƙar karɓa ta, kasancewar ta fara tas, har wani yellow nake yi kamar na shafi korin powder a jikina. Haka kawai nake jin nishaɗi. Tun ranar Laraba na kammala hadda, har malam ya ba mu hutun karatu na sati guda. Na gyara gashi na, daman jiya Juma'a da muka tashi daga makaranta na je salon an gyara min shi, fuskata ma tayi wani kwalliya, sai ƙamshin turare nake. Na je bedroom ɗina na kaya. Tun kafin na isa falon na riƙa jiyo 'yar hayaniya sama-sama. Ina saukowa kai na ga jama'a a falon, direban kan Walida da Fati idona ya kai, na ɗan yi mamaki don ba mu yi da su za su zo ba, kuma akasari tun ranar da za su zo sukan kira ni a waya su shaida min, don gudun kar su zo su samu mun fita da Mami. Na isa wajen su ina murmushi. "Shine ba ku sanar da ni za ku zo ba kuka zauna a nan?" Walida ta ce, "Kin yi kyau Zainab, kin haɗu sosai, ko da yake kullum ke cikin kyau kike, ko da yake cikin uniform ne na gundura ta, ke fa da daɗina da ke kin fiye shiririta." Fatima ta ce, "Zainab, mun gode, mun san matsayin mu a zuciyarki tunda har kika haddace Ƙur'ani izufu 60 amma baki gaya mana ba." Na riƙe kunne ina, "Aha, ba haka ba ne ba, ku yi mini haƙuri kawai, na yi laifi, I am sorry." Walida ta ce, "Mun haƙura tunda yayanki ya wanke, don takanas ya je har gidanmu ya sanar da mu walimar da za a yi yau, wato da ba za mu je ko labari ba balle a gayyace mu." Fatima ta karɓe ni, "Ai kuwa wallahi kin sami yaya mai son ki Zainab, kin san tun ɗazu muke zo akan aka ce kina bacci, cewa yayi don Allah mu ƙyale ki ki tashi don kin kai katse miki bacci, kar ki yo ciwon kai." Shiru na yi ina sauraron su, don ni a wajena su ma na ji wani akwai wata walima da ban san da ita ba. Murmushi kawai na yi, na ƙara wulgala falon na ga ban sake shirya shi da kyau. Wasu 'yan mata biyu biyar na gani masu ji da kansu zaune suna hakimce, wanda na san ba tantance baƙin Bashir ne saboda ganin yanayin shigarsu irin ta watsatsu, sai dariya suke, wai a dole su ma taya ni murna suke. Na gaishe su kuma suka yi mini barka da halarci Ƙur'ani, na yi musu godiya. Can su Umma suka shigo da abinci ko ina cin siket da kayan fruit kala-kala. Zaka ga 10 manya, su ma sun caɓa kwalliya sosai da sababbin kaya, wai Bashir ne ya ɗinka musu musamman don walima. Daga baya Bashir ya shigo riƙe da wani kwali a hannunsa, wai a yau ce ranar Bashir, da jamfa bugaggen shadda asalin babbar har da hula. Abokinsa ne suka bi bayansa, duk da jirgi ɗaya ne, ban ga alamar akwai nutsatstsu a cikinsu ba, don ko a sallama ba su yi ba, wai kuma walima suka zo. Dukkansu suka gaishe ni ɗaya bayan ɗaya suna mini congra. Daga nan nake keɓe ina twist. Sauran 'yan matan su da ke falon ana surutun shirme, wanda na ji kamar na yi ihu don takaici. Wannan walima aka zo kenan ko party ko yaya dai suke oho, a wajena party su idan sun je. Su fa a dole sun yi shagalin arziki kenan. 'Yan matan sun ɗaura sun sa atamfofi, masu shadda ma fa babu mai gyale, kuma duk ɗinkunan fitted, yawancinsu ma siket ne ke matsatstsu. Dukkan biyu ne suka yi. Idan ba don albarkacin walima ba da tuni na yi shigewa ta ciki. Bashir ya taso ya zauna a kan hannun kujerar da nake zaune, ya buɗe kwalin da ya taho da shi a hankali ya raɗa min wai ga.
Katin walima zai ajiye min sai na je na yanka na saka salati. Oh ni Zainab ina taɓa ganin an yanka cake a walima saukar Alƙur'ani wannan sai tattaru irin su sauran kuma anjima a saki kiɗa. Kafin na yi magana har ya je ya ajiye cake ɗin a wannan stove zallar gilas, wato ƴar ƙaramar wuƙa a gefe, sannan ya juya yana kallo na tare da yi mini ishara da hannu. Walida ta zaro ido ta ce, "What a cup." Ta riƙo hannunta je na har gaban stove can na miƙo min hannu na je na har gaban stove ɗin na miƙo wuƙar, a dole na karɓa na yanka. Karɓi wuƙar ta yanka kaɗan ta saka min a baki ina Bahir tuni ya cire kyamara yana ɗauka ta hoto, su kuma ƴan falo suka saka tafi da ihu suna cewa, "Congratulations your Qur'anul Karim." Ni dai duk a takure nake saboda yanayin kayansa, duk ni ɗin ma ko ƙyalle bani da shi kuma daga nan fitowa yayi parking fas aka zarce da walimar. Bashir na lura da yadda dukkansu suka zuba min ido, gashi gaban riga an adon lace mai manyan hujjoji, ban ma sake fara brazier ta ciki. Bayan yanka cake sai aka fara cin abinci, kowa yana abubuwan barkatai, kowa yana abinda yake sauran tarkace. An gama saba kowa ya zo aka zazzauna, sai aka fara cin abinci ana hayaniya. Su Walida dama gwanayen surutu, shi kuma sai abin da ya kwaɓa ne da shiru na yi. Bashir na ta ƙoƙarin saka ni a cikin hirar tasu amma ban kula shi ba. Can wani abokinsa wai shi Light Boy da ya dame ni da kallo ba hali na ɗaga kai sai muka haɗa ido ya ce, "Big boy, wannan ƙanwar taka bata magana ne? Tunda muka zo ban ji tayi magana ba, gashi first don walima ta muka zo." Bashir ya kalle ni har da dariyarsa ya ce, "Haka take shi yasa." Light Boy ya ce, "Yes, gashi shiru yana yi mata kyau, amma ina son jin muryarta don na san wannan kayan nata za ta yi su kai dariya." Sannan ya sake cewa, "Wallahi you are looking kar kamar taku har tayi yawa. Ni dai na san sun cuce ni da suka haɗa ni da shi." Na ɗan ɗaga kai don na ga kamannin da muka yi da shi. Karaf muka haɗa ido ya ɗago min gira na harare shi tare da sunkuyar da kai. Yau na ga walima tatarau ni Zainab yanzu kam himmar mawaƙa Turawa da ƙasashen Turawa su suke yin koyi na faɗi yadda yake rayuwarsa a can da baya ya ƙauracewa wannan ƙasar tafi kyau, wannan mawaƙi ya fi tashi da kuɗi, sai kaji na wancan ya fidda sabon album waƙar. Daman duk ƴan matan naira ne don suturar da suke yi, daga maza har matan idonsu na kaina ba hali na ɗaga sai muyi ido biyu da su. Na kalli agogon handset ɗina na ga har ƙarfe 1:42. Miƙewa na yi na ce su Walid mu shiga ciki muyi sallah, sai Bisma na cewa wai yaya za mu tafi ina tsakar ɗaukar hoto. Na ce su yi haƙuri za mu dawo bayan mun idar da sallah, daman plan ne musu. Muna idarwa na ce wa su Fatima muyi zaman mu kawai su son komawa falon na haɗa rai, don haka suka zauna muka ci gaba da hira. Su Bashir suka yi aiki har suka gaji amma na ƙi yarda mu fito. Wajejen ƙarfe 3:15 direban su Walida da ya zo ɗaukar su za su yi drop ɗin Fatima a gidansu, a lokacin ne suka bani kyautar taya ni murnar haddace Ƙur'ani. Larai ta shigo da su ledoji biyu manya-manya an zuzzube skirt da babban cake da na yanka an yanke jiki, wai na wasu Walida ne inji Bashir. Suka karɓa suna ta faman godiya tare da cewa mina godiya Allah don ya baki ɗan uwa mai ƙaunar ki. Dama damuna da ƙawayena har bakin gate na raka su inda direban su ya ja su mota. Ƙofar falo na haɗu da Bashir ya cire babbar rigar jafar sai yana ta faman zuƙar taba. Muna haɗa ido da shi ya jefar da sigari yana yi mini murmushi ya taho inda nake yana cewa, "Friend ɗina sun ce na yi miki sallama ɗazu ɗazu suka tafi, kuma wai kin burge su Zainab, sun bani gift na baki yana wajen Umma." Na ɗan yi murmushi na ce na gode. Ya ɗago wasu ledoji manya da ke ƙasa ya ce, "Ga tawa gift ɗin." Na kai minti 3 ban motsa ba na ce, "Da ka bar shi ma wajen abokin kana sun isa." Wani murmushi mummunan kallo ya sakar min ya ajiye ledojin kan kafet ƙafa cikin fushi ya ce, "Wato ba za ki karɓi kayan hannuna ba ko? To ai kin ƙi cin birni kin ci Dila, ni don ni ne friend ɗin nawa duk ɗaya ne, don haka ga su nan in kin ga dama ki watsar a bola. Tsaki ya juya ya wuce kamar zai bankaɗe ni. Na matsa a gefe ina kallon ƙofar ɗakin, sai ya je ya zauna ya ciro kwalin taba da ya kunna ya shiga zuƙa. Ba daɗe ba ya jefar da ita ya tada takalminsa ya ƙura mini ido yana kallo na har tsawon lokacin, sannan ya miƙe wajen masu gadi ya shiga surfa musu masifa wanda na san ba laifin suka yi masa ba da gane dai Zara ransa ya ɓaci zai neme su ya sauke fushinsa a kansu. Sa'ade dai har da ni yanzu ne na ɗan yi friend don haka fes da ni har nakan masa abubuwa yake shanyewa, ko me yasa shi sauke gabar da yake tsakanina da shi oho. Bayan ya gama yi musu masifa kuma sai ya zauna a wajen ya haɗa kai da gwiwa, ni dai kallon sa kawai na yi har na tsallake kayan zan shiga gida, sai kuma na yi tunanin gaskiya ban kyauta ba don taya ni murna yayi, kuma shaiɗan ne yake mayar da hannun kyauta baya, duk da cewa ban taɓa karɓar kyautar da ta fito daga hannunsa ba. Sai na ji zuciya na ce min ki ɗauki kayan. Na juya na kalle shi yana kallo na, sai hannuna ɗebi ledojin na je suna ɗan nauyi ko da ban yi amfani da su ba. A yau na ɗauki kyautar Bashir Project, ban sake juyawa ba na shiga gida. A ɗaki na tarar da Larai sukan buɗe kyaututtukan da na samu, na ajiye na Bashir na shiga da su. Sa'ade ta ce saurin buɗewa leda farko kwamfuta ce ƙarama ta hannu laptop, sai Ƙur'ani izufu 60 irin mai izu biyu-biyun nan, sai jakarsa, akwai kuma ɗin kaset CD na kiran Sheikh Aliyu Abdullahi Jafar, ɗan ƙaramin rediyo mai rikodin welcome har da ɗan kwalin batir, sannan akwai wajen jonawa da wuta. Leda ta biyu kaya ne Super Holland Ingila exclusive leda su hijabi masu kyau guda uku, sai wani takalmi mai kyau da ɗan daɗin tafiya flat ne. Umma suka shiga murna ta tamkar su aka bawa kayan, har tana cewa na san wannan haɗaɗɗen kayan na Bashir ne, ko ban amsa ba sai ma murgina kan gado na yi. Na Larai tace Bashir yayi ƙoƙari ya burge ni, amma muma Allah ya nuna mana radda za mu sauka Alƙur'ani, ko ba komai mun haddace dai. Na amsa amin. Larai da izinin Allah hadda ma zaki abin da sai dai juriya. Sa'ade kuma tayi don Allah Sagira ki daure kiyi wa Bashir godiya, don gaskiya ba ƙaramin ƙoƙari yayi ba, ya narkar da kuɗi sosai. Umma ta karɓi ƙoƙarin kan akan magana walimar da ya haɗa, ga kuma kyauta ta musamman. Kallon sa kawai nake don ba ma san shi. Walima kuwa daman ban taɓa ganin irin ta ba, ko a salatin Annabi ba a yi ba balle buɗewa ko rufewa da addu'a, daga cin abinci sai surutun shirme. Allah ma ya taimake mu ba a saka kiɗan an yi rawa ba. Saka kiɗa an yi rawa ba. Bashir sarkin fitina duk ya bi ya addabe ni, hali ina zauna a waje sai ya ishe ni da surutu ko kuma ya ce karanta tashi tun ina share yana fushi ya daina, ko ban amsa ba ya magana kenan. In dai na tabbatar Bashir ba hali in nuna masa magana zai ɗauke ni hira muke, sai in kula shi sosai tukun gane shi da kaɗan yake zuba min shirmensa. Idan na gaji na shiga ɗaki nan kawai baya bi na. Su Umma dai dariya suke mana. Yau ina zaune ni kaɗai a falon dalilin rashin jin ɗuriyar Bashir tun safe, wanda na fi zaton a sabon gidansa yake, don wani lokacin in ta ɗebe mishi can yake tafiya yayi yini, musamman idan share shi nake kula shi. Ai kuwa ban tsare ba sai gashi kamar an jefo shi ya son ya zauna gabana yana dariya har da tafa hannu. Ina time ɗinki kin fitowa don kar mu haɗu ko to gashi na kama ki, kuma daman ɓuya nake ina ba kya jin motsi na ba zaki fito. Wai me yasa kike tsane ni kullum a cikin haushi na kike? Na ɗago ido na kalle shi yana kallo na cike da damuwa. Bashir kenan, to me zan ce ma? Na sunkuyar da kaina ina murmushi don yanzu ya daina ban haushi sai dai bani dariya. Idan na ga ya taƙarƙare yana roƙo na sai ya zamo abin tausayi. Ya langwaɓar murya, Zainab da ke nake magana. Na rufe fuskata da tafin hannuna yana surutunsa, ban kula shi ba. Yayi rarrashi daga baya ya fara faɗa-faɗa duk ban ko ɗaga kai ba. Daga ƙarshe dai dole rarrashin ya dawo. Zainab, baki ji malam ya ce gaba da juna a matsayin mu na musulmi ba kyau ba ne? Ko baki ɗauki nasihar da yayi mana ba?
Ni a matsayin na mai ilimin ki. Ya matso double stool ɗin kusa da ni ya marairaice, "Zainab, na san dole ki tsane ni don a da na nuna miki tsana, amma a duk ke kika janyo, don kin nuna zahiri kin tsane ni, kin ƙyamace ni, ko kallo na ba kya ƙaunar yi, ko da shi Ustaz irin ki ba zai so mai irin mean one ɗina ba ko? Zainab, na san ina shaye-shaye, neman mata, rashin kula da addini, amma again laifin Daddy ne don bai min tarbiyya ba kamar yadda nake mahaifi ya tarbiyyantar da ke. Wallahi ni kaina Zainab, idan na yi wani abun yakan dame ni, amma ba yadda na iya. Yes." Yin shiru yana girgiza kai. Bashir kenan, wato bai ga laifinsa ba sai daddynsa. Abinda ya ban haushi ma ya ban haushi na ce, "Yanzu kai duk girman ka sai an gaya maka abin da ya kamata ka yi?" Ya kalle ni sosai yana murmushi ya amsa, "Zainab, na yarda na yi laifi kuma ina Allah ya yafe min, shikenan. So yanzu sai a sassauta mini tsanar da ake min ko? Kin san fa Mami ta ce ni yayanki ne na jini, kamata ki dinga bani girma. Wallahi Zainab, ko aiki ne zaki in kina so kuma zan je, muddin ba raina a ciki, don ni raina ne bana son na tsana mai. Please ki rage tsanar, don an ce ko zaka tsani abu to ka tsane shi kaɗan, kar ka zurfafa, musamman ni. Ko yaya kike ni ɗin uwanki ne na jini, ba abin da zai iya raba mu, ba irin dangantakar da ke tsakanin su Umma ba ne ba, ƴan aiki da suka zo ƴan gidan gara su share mu bar gaba." Na ɗan harare shi ƙasa-ƙasa, dama ina gaba da kai. Yayi saurin cewa, "Wallahi kina yin tunda ba kya min magana. To me kake son na ce maka ko haka kurum zan yi ta surutu kamar mahaukaciya?" Ya kwashe da dariya, "Amma yarinta na damun ki, da ace zan yini ina miki magana ba fa zaki amsa ba. To me kike cewa da su Umma da samarin ki da suke zuwa?" Shiru na yi ban amsa ba wannan tambayar ba illa zumuɗin baki na nace, "To ki dinga yi mini irin yadda kike yi da su Zainab. Ina son ki ɗauke ni yayan kuma abokin shawara." Nace, "Zan iya yarda na barka a matsayin ɗan uwa da kake, amma abokin shawara ai kana da aboki ko?" "Eh, ina da su, amma shawarar ki nake so don kin fi su nutsuwa da kamun kai, kin fi hankali da tunani, duk da sun girma ki. So daga yau mun zama friend." Na harare shi ina sasai, ni namiji ne. Girgiza kai, "Ke mace ce, ina son ki zamo ƙanwata, abokiyar shawararta, ƙawata." Yayi shiru yana murmushi, sai ya tashi bai ƙara ba ya ce, "Ina zuwa, kin jira ni too much." Cikin sauri ya fita ina da na raka shi da ido cike da mamaki, wai yau har ni ce nake musanyar kalmar arziki da Bashir. Ya shigo da wata ƙatuwar tea ben falisol, an rubuta friend da jan rubutu, ya ɗora min akan cinya. Na tambaye shi na meye, ya ce, "Karanta ki gani me aka rubuta." Just ni ko in ce mun zama friend da ke. Na ce, "Wai kai in banda abinka, a ina ka taɓa ganin an yi abota tsakanin mace da namiji?" Shi yasa ya tsaya akan leɓensa wai na yi shiru. A hankali kamar mai raɗa ya ce, "Yau gashi kin gani, ko in ce za a soma a kanki." Na rasa me zan ce masa, kallonsa kawai nake. Ya ce, "Kin amince ko?" Murmushi na yi saboda dariyar maganar take bani, wai ni Sagira ni ce na zo garin da zan yi abota da ɗa namiji. Lallai idan na je Wuro Yankari Hafsa za ta sha labari, don na tanadar mata su buhu-buhu. Shi kuma ganin murmushi sai ya zato ko na amince ne, don haka cikin zumuɗi ya sake ɗora min wani gida turare mai launin ruwan garau, ana hango korayen kwalbar da ke ciki, ana zuba iya wuyan kwalbar, da wata sarƙa an rubuta friend jikin sarƙar, sai ƙamshi take tashi. Ya kalle ni ya ce, "Zainab, promise to insha Allah zan canza halayena, amma sai hankalin son ina buƙatar kyakkyawar addu'ar ki kuma." Yayi shiru yana kallona, can ya sauke ajiyar zuciya. "Zainab, zan zamo miki tamkar Yaya Ahmed." Gabana ya faɗi ras, na yi saurin ɗagowa ina kallon sa cikin ido banda ban taɓa yi ba, don sai na kalle shi aƙalla second 30 muna kallon juna ƙiri-ƙiri, ina girgiza kai tare da murmushi, ya kuɓar da kai gefe guda. "Yes, ki dai Ki dai taya ni da addu'a. Daga nan ya tashi ya fita. Na sauke ajiyar zuciya, mamaki ya gama cika ni. Ai ina Bashir ya san labarin Ahmed da halayen har zai ce zan zamo tamkar sa? Gashi ba magana yake yi da Mujahid ba, balle na yi zaton ko a wajensa ya samu labarin. Gaskiya kamar wuya wai wurguwa da auren nesa. Ta yaya Bashir zai tunanin haɗa kansa da Yaya Ahmed? Ta yaya ina ya san ko waye Ahmed? Ya san matsayinsa ba da kamar Ahmed ba. Na ɗaga turaren da kyau na ga ashe irin wanda Yaya Ahmed ke amfani da shi da turaren da nake matuƙar so. A dalilinsa ta yaya Bashir ya san kalar turaren da yake amfani da shi? Na rungumi face ina shinshinawa, ita ma ƙamshin turaren take ji tamkar na ji stop ya kama ni. Na miƙe cikin sanyin jiki na rungume da ita da kwalbar turaren. Na shiga ɗakin saman floor ɗina na ajiye tea space domin tara za mu rinƙa kwana ina jiyo ƙamshin Yaya Ahmed. A dole wai Bashir zai.
To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24. Masoya na, sai kun ji mu.